Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani ya tura wakilcin Firaministan ƙasar, wato Ali Mohamed Lamine Zeine, wajen jana'izar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda kuke gani, Ali Mohamed Lamine Zeine ya je wajen jana'izar nan tare da rakiyar tsohon shugaban ƙasar na Nijar, wato Mahamadou Issoufou, wanda har ma aka samu gaisawa a tsakanin Bola Ahmed Tinubu da kuma Firaminista na Jamhuriyar Nijar, wato Ali Mohamed Lamine Zeine. Muhammadu Buhari dai, wanda shi ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne, ya mutu a ranar Lahadi. Kamar yadda kuke gani, ya mutu ya bar duniya yana da shekaru 82 kamar yadda aka rawaito. Tabbas wannan ziyara ta Firaministan Jamhuriyar Nijar ta bayyana abubuwa da dama, duk da takun saƙar da ke tsakanin ƙasashen maƙwabta guda biyu, amma dai an karrama manyan baƙi waɗanda suka zo daga Jamhuriyar Nijar. Anan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kuma haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Shi kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Ubangiji Allah ya yi rahama a gare shi, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomar shi, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amin summa.